ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 13 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 5 ga watan uku shekara ta 2023. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 853 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Shekul Alama Abu Abdurrahman Muhammadin Awal Adam Albani Zaria ya assasa a wannan gari na Zaria don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah i da nufi. Allah shige mana gaba, Allah samu gama lafiya. Muna babu qaulin lahi ta'ala wa ila Thamud akhahum saliha. A inda je muka bayani game da wato Annabi Salih din da kuma yankin wajen da suka zauna, inda yankin ƙasar ita Hijir ɗin yake, inda diyaru Thamud ɗin suke. To muna cikin bayani kan kalmar Hijir, wanda al'imam Bukhari yake ƙoƙarin ya fitar mana maganar Hijir da ta zo a cikin wannan sura, wato Sutul Hijir, wadda take bayanin garin su Samudawa ɗin, har ta kai ga malam yake cewa ai ta kalmar wato ta Hijir tana ba da wani ma'ana haram kawai, abin da aka hana. Duk ginin da ka iyaka ka gine shi ya zama Hijir shi ma. Da haka ne ma yasa aka kira wato wajen da aka killace na ɗakin gaban ɗakin ka mai suna Hijir Ismail. A fassara wannan kenan. Tare da shi wannan kalma akwai maganganun malamai a kai. Ya ce gaban an ciro shi ne ga ism maf'ul, duk da a zahir ism fa'il ne, inda ya ce misalin shi ne kamar ka ce qatil, wanda a larabce ana nufin maqatul. Ina fatan fahimta, qatil ana nufin al-maqatul. To wanda ajin shine ya kai mu gaba da wani sali a cikin Qur'ani cewa ai dama Fir'auna ma ya zargi Annabi Musa da cewa inni la'adhunnuka ya Musa mashuran. Kaga mafa'ulan ko ism maf'ul. Suka ce to amma abin da yake so ce yana ce so ce da Annabi Musa menene as-sahir, ism fa'il, amma sai amfani da ism maf'ul. To ana iya wannan a cikin larabci din, ism maf'ul ana nufin ism fa'il, ko ism fa'il ana nufin ism maf'ul. Jama'a na fata kun fahimci wannan abin, wanda ya kai mu gaba da misalai da yawa cewa shine ya kai mu ga misalin Fir'aun da ya tara jama'a saboda ya kunyatar da Annabi Musa, amma sai ta zama ya kira ruwan dafa kan shi ne sakamakon wannan taro din.
Wataƙila da Annabi Musa zai wa'azi ya tara jama'in haka ba zai samu ba, amma sai Fir'auna ya tara mai da kanshi, kuma Musa ya amfani da dama ya bayyana da da'awa da karatu, ko ba haka ba? Wanda ya kai mu ga misalai da muka ta tattaunawa a jiya game da kafiran Najeriya Kiristoci da suka ɗauko aƙida cewa dole dole coci ce za ta yi zaɓe, dole dole sai Kirista ya zama shugaban ƙasa, ko a mutu ko a rai, ko ya kaza ko ya kaza dai, wanda gashi nan ya kai su ga sun yi bawan bawan kuma sun tona kansa asiri, an san jimillar adadinsu, ina fata an fahimta, an kuma gane irin rawar da suke iya takawa kwata-kwata a harkar siyasa. To abubuwa na tonon asiri da suke wa kansu sakamakon wannan abin, amma da sun ɗauko suna ganin wani abun bajimta ne suka yi, suna ta mitin mitin kala-kala. To haka Allah sa abin da suka yi bom, Allah ya rusa aikin nasu gaba ɗaya. Allah shi kiyaye. To shi muka malam su ce wa yuqalu lil untha min khayli, haka nan akan ce wa mace cikin abin nan dawaki hijir, an fahimta ko? Sai ce wa yuqalu lil aqli, hankali ma akan ce da shi hijir wa hija. Liman Bukhari su fasara maka hadi an'amun wa harfun hijrun, kun fahimta? Sai ce ana cewa hankali hijir, akan ce da shi hija, sannan hijir akan kira macen raƙuma da suna hijir hawayen. Shi wancan da ya zo Qur'ani inda Allah ce hal fi dhalika laqasamun, hal fi dhalika qasamun lidhi Hijr. Wannan rantsuwa ce ga mai hankali ma tukuna, sai an rantse ga wani abu lidhi Hijir, ma abocin hankali. An fahimta ko? Hija da madda maqasur shi ba nufin me kenan? Hayo hankali yake nufi a larabci. Amma da asalin kalmar daga man'u ce, domin hankali yakan hana mai shi mene yin abin da bai dace ba. Sai ma cewa amma hajarul yamama, amma kalmar da take ɗaukan hajarul yamama fa huwa manzilun, wani masauki ne, wani zango ne a ƙasar Yamama. Ita Yamama yanki ne da ke Najd shi ma, wanda garin wancan mutum mai suna Musailamatul Kazzab, wanda shine za a ba ku misali ko fa ganewa inda Musailamatul Kazzab yake al Yamama. To akwai akan ce hajarul yamama, wato yankin wani waje ne a ƙasar ta Yamama ɗin. Sai dai malamai suka ce Bukhari ya kawo da ne kawai a koran zance, saboda ai ita kalmar da muke tattauna wasali ƙasa ce, hijir hijir ce, shi kuma hajaru yamama fataha ne a ciki. Jana fata kun fahimta. To kun ga in za ku gane wani abu daga nan, wani ya ƙarula mana lazimin mu je mu koyi larabci yadda ya kamata. Na san daga je da aka fara fassara kalmar wannan, tuni an bar wasu a tasha, babu shakka. Wani ma zai kosa a wuce wajen kawai. Ina fatan fahimci wannan abun. To kuma ma ana bin abun sannu a hankali, ba a yi ana istishhadi da abiyat da wasu wurare da gada da kaza. In aka ƙara kuma sai a ƙara limawa. Kun fahimta? Ka san ɗalibai akwai gigiwa lokaci, malam ya kamata, wani ma sai ce wai ya kamata ƙara bincike. In an ƙara binciken, barin ka za a tasha, ba ka je ko ina ba. Galiban masu sauran karatun su dan wanda suke buƙatar wannan ba su da buƙatar wannan abubuwa din, amma wanda suke saurari su fahimta ko wallahi ba su buƙatar wannan zurfin binciken. Ce shafi na kaza, wani ya ce kaza, ya mutu shekara ta kaza da kaza, duk kawai za ga malam ƙarshen ta in an gama mai ake so a fahimta saƙon da hadisan da ayoyin suke buƙata. Amma akwai ƙalilan wanda nan wannan abun ke masa amfani. Amma in ka kasa masu sauran karatukan nan a waya ko a rediyo kashi 100, kashi 90 ɗinsu ko masu bin karatu ne, su san me Allah yake so, me baya so, me Allah ce, me annabi ce, abu abota wa Allah, su iya fassara hadisan, su san ma'anoninsu, abin da suke nema kenan. Amma abin da ɗora akan haka na wasu technicalities da wasu abubuwa wanda su suna ganin wannan shine bincike, ko ba haka ba? To wannan ƙari ne akan kuma wasu ne kawai suke faruwa fa'idantuwa da wannan abun. Allah dai ya samu dace. To za mu shiga. Malam ce qala haddathana al-Humaydi qala haddathana Sufyan qala haddathana Hisham bin Urwa an abihi an Abdullah bin Zam'a qala سمعت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وذكر الذي عقر الناقة قال انتدب لها رجل ذو عز ومنعة في قومه كأبي زمعة. مالتي حدثنا الحميدي، مال حميدي أبا حديثي، قال حدثنا سفيان، سفيان أبا حديثي، قال حدثنا هشام بن عروة، هشام بن عروة أبا حديثي، عن أبي دقبابنسا، عن عبد الله بن زمعة دقبلا بن زمعة قال يتي سمعت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ناجي منزان الله تيرا da amincin Allah tabbata a gare shi, wa dhakara alladhi aqara naqata, sai annabi ya ambaci a wanda ya soke naqa, wato naqatu salih da ake faɗa. In za ku tuna, mutanen Samudawa sun annemi Annabi Salihu ya kawo masa aya, ko sai Allah ba su aya, ita ce raƙuma. Ita kuma raƙuman nan tana da wani ɗabi'a, ko ce Allah kasafta wasu abubuwa. Ruwan garin suna da rijiya da suke shan ruwa, akwai rijiya ta musamman, sai ya zama tana iya shan ruwan rijiya gaba ɗaya a rana ɗaya. Su kuma ba za su samu ruwan da su sha ba, sai dai su tatsi nononta ranar shanta, washe gari kuma zo su ɗebi ruwa. Haka Allah ce lakum shirbun wala shirbu yawmin ma'lum, suna da ruwa na shi. Haka ne ai take ko suratul shu'ara'i, wa nabiyyu anna al-ma'a qismatun bainahum kullu shirbin muhtadar. Ina fatan fahimta. A shu'ara Allah ce suna da rana ɗaya ta sha, shi ma yana da rana ɗaya. Nan kuma ba a suratul qamar Allah ce wato an raba shan ruwa ne tsakanin raƙumar da su mutanen abu su fa suka nema, aka kawo masu naƙa ɗin, raƙuma tana abin nan. To shine wai suka ce su gaskiya ba su yi haƙuri da wannan lamarin ba, abin ya zama cin fuska. Ya za a ce wata dabba ta hana su wanki, ta hana su kaza da kaza rana ɗaya, sai sun jira gobe ta yi, kuma ta ringa bi gida tana rawa masu nono. Ita ba su gamsu da wannan abin ba. Kaga duk jarabawa ce ko Allah ya masu, su haƙura kawai cikin sallama wa Allah. Idan suka sallama sai Allah ba su mafita, sai ba su yi ba. Ƙarshe shine aka samu wani guda ɗaya cikinsu, bayan sun yi mitin, ina fatan fahimta, aka ba shi mashi ya je soke wannan raƙuma ya kashe ta. Wai duk abin da ma zai faru ya faru, haka suke cewa. Eh, ka san mutum wawa ne kai, sai kai wa Allah gatse, sai ka ce duk ma mai fa kai fa ka san baka da gaskiya fa, amma sai mutum ce duk ma abin da zai faru ai ya rantse da Allah. Ka ga mutum kai ka ce yana da gaskiya fatattake, amma a ƙashin zuciyar shi ya san bai da gaskiya abin da yake magana kuma, saboda suna ganin kamar wasa ne. Wai yana ƙato fatina, ka zo mana da azaba da kake cewa in gaskiya ne, in kai cikin manzanni kake. Kawai ƙarya banza ƙarya wofi, ka ji ka kawo mana wata saniya kawai tana canye mutane ruwa, wata raƙuma. Kuna fatan fahimci wani abu. To da ƙarshe Allah mai masu, sai Allah ya kai masu inna arsalna alaihim sayhatan wahidatan fakanu ka hashimil muhtadir. Haka Allah ya kawo masu da tsawa ƙwara ɗaya kawai, sai ka zama kaman karmamin da aka yi daga daga da shi kawai shi kenan. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah shi kiyaye. Wato mutane su da yawa ba san Allah ba ne, shi yasa suke yin karan tsaye, suna ganin kaman ba komai. To wannan mutumi shine sai ce ƙala, annabi ya ce in tadaba laha rajulun dhi azu izzatin zu izzin wa man'atin. Wani mutum ne ya zabar tafi da in tadaba shine istajaba, shi ya amsa kira da suka wa zai kashe ta, shi sai amsa ya ɗauke mashi, kamar da Allah fara Qur'ani fanadaw sahibahum fata'ata fa'aqar. Suka ce waye zai iya, waye jarumi, waye kaza, sai ce gashi nan. Nan da nan ya zabi da ɗauke shi, ce su ba shi ne fata'ada, ya ce su ba shi mashi su gani, suka ba shi, ya je soke ta. To shi mutumin rajulun zu izzin wa mana'atin, mutum ne wanda ke da izza a cikin ƙasar, wa man'atin da kuma kariya, fi qaumihi a cikin danginsa. Ma'ana a nufin man'a shine ɗan dangi ne, ba zai a taɓa shi ba. Ka Abi Zam'a, Sai ce ka Abu Zam'a a cikin ƙabilarsa, a cikin Ƙuraishawa, mutum ne da ke da izza, yana dangi masu yawa, ba mai sauƙin a taɓa shi ba. Jama'a, fahimci wani abun ko? Allah samu dace. Mahallin shadi shine in tadaba laha, wato naqatu Salih da aka sheta din. Wallahu almusta'an. Imam Bukhari ce qala haddathana Muhammad ibn Miskin Abu al-Hasan qala haddathana Yahya bin Hassana ibn Hayyana Abu Zakariya qala haddathana Sulaiman an Abdullah bin Dinar an Ibn Umar radiyallahu anhuma أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم لما نزل الحجر في غزوة تبوك أمرهم ألا يشربوا من بئرها ولا يسقوا منها، فقالوا قد عجنا منها واستقينا، فأمرهم أن يطرحوا ذلك العجين ويهرقوا ذلك الماء. ويروى عن سبرة ابن معبد وأبي الشموس أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أمر بإلقاء الطعام. وقال أبو ذر عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم من اعتجن بمائه. Imam Bukhari ce haddathana Muhammad bin Miskin, Malam Muhammad ibn Miskin ya ba mu hadisi, sai ce Abul Hasan, alkun shine Abul Hasan. Qala haddathana Yahya bin Hassana, Yahya dan Hassan ya ba mu hadisi, ibn Hayyana dan Hayyan, Abu Zakariya, alkun shine Abu Zakariya. قال حدثنا سليمان بن عبد الله بن دينار، سليمان بن عبد الله بن دينار يا بام حديثي، عن ابن عمر رضي الله عنهما، daga Abdullah dan Umar Allah kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, lamma nazala al-hijra, lokacin da ya sauka a Hijir. In kun gane me Hijir din kenan, diyaru Bani Samud kenan, wato ƙasar da Samudawa suka rayu. Fi gazwati Tabuka, a yaƙin Tabuka da manzon Allah ya tafi, amarahum Allah ya shrabu min bi'riha, manzon Allah sai umarci sabai kasu sha daga rijiyoyin wannan gari din. Kun gane, har yanzu wannan athar na Samudawa ɗin nan yana nan a duniya. Kun fahimta? Duk wasu mutane galiban da Allah ya rakar da su, akwai wannan kwafayi har yanzu a duniya, saboda kada wani ce Ƙur'ani ya faɗa abin da ba haka yake ba. Akwai wani documentary da taɓa gani ƙasar ne, wani wasu Larabawa suka ɗauka, sunan menene ma ko na mata sunan shirin, ƙasar da suka je suka ɗauka ina ne Samudawa suka rayu, ina Adawa suka rayu, ina ƙaryatin ƙaumi Ludin aka halakar da ita, ina waje kaza. Wannan labarai da ke cikin Ƙur'ani ko to duka sun je sun ɗaɗɗauko wannan hoto da bidiyo cewa ga waje kaza, gashi gashi. Ina fatan fahimta. Kai, hatta rijiyoyin Banu Isra'ila guda tara ɗin nan, fambajasat min isnata asharta aina, guda 12 kenan ko, to akwai rijiyoyin hayin suna nan. Yawwa, suna nan a duniya. Dan kawai ne zai a'a an faɗa ba su, an ce an yi, ina suke? A suna nan yanzu. To tafiyar manzan Allah yaƙin Tabuka, sai ya da zango a ƙasar Samudawa. To shine sai fa'amarhum Allah ya shirabu min bi'irha, ya ce kas su sha daga cikin rijiyoyin Samudawa ɗin, wala yastaqu minha, kada kuma su guzurin ruwa daga cikin wannan rijiyoyi ɗin. Faƙalu, sai sabai suka ce qad ajanna minha wastaqaina, ai aikin gama ya gama ya Rasulullahi, mun riga har mun damu koko da shi, sannan kuma mun cika abin nan mu ma mun yi guzurin shi, mun riga mun dama kunu, mun dafa abinci, an yi kaza, an yi kaza. Safa amarhum, sai annabi umarce su an yatrahu dhalikal ajina, cewa si watsi da wannan kullu ko da suka dama, wa yuriqu dhalikal ma, wannan ruwan da suka tattala suka yi guzuri su zubar da shi, shine wa yuriqu, su zubar da wannan ruwa din. Yau na fata kun fahimci wannan abin, Allah samu dace. To kaga nan annabi ya ce su jifa da shi. Alsanin at-tarhu shine ka ɗauka kai jifa da abu, amma hadisi na zo mu je sai annabi ya ce su ba da mene, su ba dabbobin su wannan kullu da suka dama din. Allah samu dace. To malam Imam Ibn al-Bukhari sai ce wa ruwa an Sabarata ibn Ma'bad wa Abi Shamusi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amarahum, amara bi ilqa'i ta'ami.
Wato an ruwaito daga Abu Sabara da Ma'bad da Abi Shamus cewa manzon Allah ya umarni da ayi watsi da abincin da aka dafa da mene ko aka dama da wannan ruwan rijiyoyi na Bani Samud din. Yawa kun fahimci wannan abun ko? Allah sa mu dace. Wannan asare da ya kawo ko kuma mu'allakai sai ce amma hadis Sabra bin Ma'abadin fa wasalahu Ahmad wa Dabarani. Imam Ahmad, Imam Dabarani sun kawo wannan hadisi ko wannan hadisi na Sabura ibn Ma'bad din min ɗarki Abdul Aziz ibn Rabi ibn Sabura zuwa gashin ƙarshen sa. Abin da yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ashabi hina raha min al-hajari man kana ajana minkum min hadha al-ma ajinahu aw hasa fi haisan falyulqihi. Cewa akai da annabi ya tashi zai bar yankin wajen na Samudawa, sai ya ce duk cikin ku wanda ya zama ya dama koko da shi ko ya yi fate da wannan to ya watsi da shi. Jama'a na fata kun fahimci wannan abun. Allah samu dace. Shi ma Abu Shamus wanda wannan malamin rawaito din, haka ne Imamu Ibn Abi Asim ya rawaito wannan na ruwaya ta Abi Shamus. An fahimci abun ko? Shine tali wanda suka kawo shi mausuli kenan. Nan Imam Bukhari kawo shi mu'allaka, ya ce wa qala wa yurwa, kaga kawai da siga ta mene, ta rauni kenan, an Sabarata bin Ma'abadu Abu Shamus. An fahimci wani abun ko? Allah samu da dai Ibn Hajar bai takharijin matsala wannan abu na din ba. Wa qala Abu Dharr anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, Abu Dharr yake faɗa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man itajana bima'ihi, duk wanda ya dama koko da ruwan wannan gari, ruwan rijiyoyin garin nasu, yi watsi da shi. Shi ma wannan asari ko kuma da ta'liqi na al-Imam Ibn Hajj, Imam Bukhari, Imam Bazzar ya kawo shi da isnadi mausuli, shi ma cewa manzon Allah ce a watsi da wannan abincin. Allah shi kiyaye. A taƙaice wannan hadisi ya kawo labarin wannan gari na Samudawa da kuma cewa har yanzu annabi ma ya tsawatar da cewa kada a ci wani abu na gajiyar wajen. Sai dai akwai ruwan da suka tabbatar da cewa annabi ce idan an gano rijiyar, ko da za mu kan tashin zawa, rijiyar da ita wannan taguwa take sha, ya halasta je su ɗiba su sha su koko su komai da wannan. Amma sauran rijiyoyi mutanen garin annabi ce kai amfani da komai a wajen. Jama'a fa an fahimci wani abu. Wannan yake na cewa duk jama'ar da Allah ya halaka su da wani zunubi nasu wurin, to ba halasta ka je ka ce za ka zauna a wajen ko ka wani amfani da wajen a yanzu haka din. Allah samu dace. Malam ce qala haddathana Ibrahim bin Munzir qala haddathana Anas bin Iyad an Ubaidillah an Nafi anna Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma akhbarahu anna an-nasa nazalu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ard Thamuda al-hijra واستقوا من بئرها واعتجلوا به، فأمرهم رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أن يهريقوا ما استقوا من بئرها وأن يألفوا الإبل العجينة، وأمرهم أن يستقوا من البئر التي كانت تردها الناقة. تابعه أسامة النافع. مالك حدثنا إبراهيم بن منذر، إبراهيم بن منذر يا بام حديثي، قال حدثنا أنس بن عياد، أنس بن عياد يا بام حديثي، عن عبيد الله دغ عبيد الله، عن نافع دغ نافع، أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، أبلا بن عمر الله قرأ مسير دا، أخبره يا باش حديثي، أن ناسا نزلوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أرض ثمود، wasu jama'a tare manzon Allah sun yada zango a ƙasar Samudawa. Sai ce alhijira, wato in ba gane ba hijir ɗin kenan, wato hijir ɗin nan badali na wannan arda ɗin. An fanci abin, ma'ana arda ɗin fasara shine hijir, sunan garin kenan. Wasaqau min bi'riha, suka guzurwa daga cikin rijiyoyinta, wa atajanu, suka dama kunu. Fa amarahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yuriqu mastaqaw min bi'riha, annabi sai umarci cewa duk ruwan da aka ɗiba daga rijiyoyin wannan gari a kwarar da shi. Wa an ya'liful iblal ajina, amma shi kunun da aka dama a ba raƙuma su sha, ina fata, amma mutane kar su sha. Wa amarhum an yasaqu min al-bi'r allati kanat tariduha naqa, sai umarce ce su je su ɗebi ruwa daga cikin rijiyar da ya zama Ita raƙumar take zuwa tana shan ruwa. Ina fata an fahimta. To kaga a nan ya aka suka san wannan rijiya ce ta wannan raƙuma, wannan ce ta kaza, wannan ce ta wannan, ta ce wannan ba ita bace. Kun fahimta? Wasu ma suka ce saboda tawatur. Tawatur. Yanzu aka ce wa ya gina tsaye biyu? Sardauna kadaran ya gina? Shi ya gama ya gina? Kun gane? To tawatur ne ya haifar da wannan abun. Kun fahimta? Sannan misali aka ce Zazzau, ya kafa Zazzau? Ko ba ka sai ka ana cewa Amina, ko ba haka ba? To amma ba ita gani a rubuce ko abin nan ta gaya maka ba, ba isnadi karke shi, amma tawatur, wato wani ya ji ga wani ji har magana ta zama tawatira. Tawatiranci kan mai da magana ta zama mai ƙarfi. Dama sun ce har sharɗi na tawatiranci ba sai musulmai ba. Kun fahimci abin ko? Mungo Park duk labarin da ke da shi, shi ma tawatiranci ne kawai ke tabbata. Suka ce ta hanyar da manzon Allah ya san rijiya kenan, ya gano wani ita ce ta raƙumar, wa'annan kuma ba su ba ne. Amma Ibn Hajar Asqalani sai ce a'a, ya samu wannan ilimi ne ta hanyar wahayi, wanda wannan shi fi kusa da daidai. Dan mai sauƙi ne Allah ya aiko mala'ika ya ga mai wannan ce rijiyar, shi kuma zan Allah ya nuna masu. Amma wancan ma gairu ba'idin. Ina fatan fahimta. Domin idan duk ka je wannan al'asar na Qur'ani suka zo, in ka je hanyar zaka samu mutane su maka bayani waje kaza ga yadda ake, waje kaza ga yadda aka yi. Ina fatan fahimta. Za ka samu an ce maka waje kaza kaza ga rijiyoyin ga sunan suna ne aka san rijiyoyin su ne wa'annan, musamman na Bani Isra'ila, hanyar tawaturanci da yake abin nan. Wallahu musta'an. Malam cewa qala haddathana Muhammad qala akhbarana Abdullahi an Ma'mar an az-Zuhri qala akhbarani Salim bin Abdullahi an abihi radiyallahu anhu. Na ƙetare ko inda ce tabahu Usama an Nafi'in ko Usama yi mai mutaba'a daga Nafi' kenan. Wa aka mutaba'a din kenan? Ubaidullah da rawaito daga Nafi'. Ina fatan fahimta. Sai ce qala haddathana Muhammadun qala akhbarana Abdullahi an Ma'mar an az-Zuhri qala akhbarani Salim bin Abdullahi an abihi radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama lamma marra bil hijri qala la tadkhulu masakin alladhina zalamu illa an takunu bakina an yusibakum ma asabahum, thumma taqanna bi ridaihi wa huwa ala ar-rahal. Malaci hadathana Muhammad, Malam Muhammad ya ba mu hadisi, qala akhbarana Abdullahi, ya ce Abdullahi ya ba mu hadisi, an fahimta ko? An Ma'marin, daga Ma'mar, an Zuhri, daga Imamu Zuhri, qala akhbarani Salim bin Abdullah, Salim dan Abdullah bani hadisi, an abi, daga babansa, radiyallahu anhu, Allah kara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, lamma marra bil Hijr, lokacin da ya wuce garin Hijr, kala sai ce la tadkhulu masakin alladhina zalamu, kar ku shiga garuruwan waɗanda suka zalunci kansu da kafirci, illa an takunu bakina, sai dai in za ku kasance kuna masu kuka. Kun gane? Eh, an yusibakum ma asabahum, saboda kada abin da ya shafe su na azaba da fushin Allah kuma ya shafe ku, sai ku da takaicin abin da suka yi kuna kuka ku wuce wajen. Summa taqanna, sannan ma taqanna bi rida'i, sai manzo Allah ya lulluɓe kansa da bargonsa kan ma ya ga irin garin. Wa huwa ala rahal, yana kan abun hawansa, sai ma zai wuce wannan waje din. Kun fahimta? Kenan zahirin wannan hadisi ko can da hadisin farko aka ce sun yada zango, kenan hakika zahiri ba a cikin zallar garin ba kenan. Kun fahimta? A wajen garin ne sai aka danganta zuwa garin, domin ga da zai wuce wajen sai da lulluɓa kan shi ce ka a shiga garin sai ana kuka. Ina fata an fahimci wani abu. Malam ce qala haddathana Abdullah bin Muhammadin qala haddathana Wahab qala haddathana abi sami'tu Yunus an az-Zuhri an Salim anna Ibn Umar radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama la tadkhulu masakin alladhina zalamu anfusahum illa an takunu bakina an yusibakum ma asabahum. Malam ce haddathana Abdullah, Malam Abdullah ba mu hadisi, قال حدثنا وهب, يتي وهب يا بام حديثي.
Qala haddathana abi, babana ba mu hadisi, sami'tu Yunusa an Zuhri, na ji Yunus ya rawaito hadisi ga Imam Zuhri, an Salim, daga Salim, anna Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, ya ce Abdullah dan Umar, Allah kara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: la tadkhulu masakin alladhina zalamu anfusahum, kar ku shiga garukan waɗanda suka zalunci kawunansu ta hanyar shirka da kafirci, illa an takunu bakina, sai in kun kasance masu kuka, an yusibakum mithla.